Malam, sun ce su gaskiya ba za su fasa yin fatin nan ba, kuma ba za su fasa gayyato mawaƙa ba. Domin sun gayyato manyan ƙasar nan, kuma wasunsu ma da mawaƙansu za su zo. Akwai kuma masu yin jawabi na musamman kamar MC ɗin nan wanda yake tashi, Malam Ibrahim Sharukan, duk za su zo wajen.
Ajinki.
Sun ce shirye-shirye ya yi nisa domin sun je sun biya wasu kuɗaɗe wanda za a yi amfani da shi wajen taron. Sun biya aƙalla kamar kimanin miliyan 20.
Yanzu uwa ne, dan Allah ki ɗora abin nan gaba ɗaya a mizanin hankali. Ki kalli yadda rayuwa take. A wannan kuɗin a daidai lokacin da mutane suke fama da talaucin abin da za su ci ba su da shi. Ki kalli wannan zance fa, a daidai lokacin da mutane sun rasa inda za su sa kansu, wasu suna asibiti babu su da kuɗin magani, wasu samarin sun gama karatunsu babu yadda za a yi, ba aikin, babu kuma abin da za a yi, ba su iya wata sana'a ba. Wasu mutanen suna kwana a titi da gefen kasuwa don ba su da inda za su je su kwanta a rayuwarsu. A daidai lokacin da kasuwa ba ciniki kuma 'yan kasuwar da yawansu jarinsu ya kare. A irin wannan za a zo a ɗauki waɗannan kuɗi a fili ana zubar da su, ana ba wa fajirai, ana ba wa mutanen da suka yi fito na fito da Allah, suka yi fito na fito da sunan ma'aiki, kawai a zo a zuba a basu, mutane kuma suna kallo. Ga abinci ya yi wahala, wani in ya ci da safe sai dai da daddare, wani kuma in ya ci da rana shikenan ya biya na dare ya biya da safe. Haka rayuwa take. Amma ai wannan kuɗin, ai wannan, a kiyaye Allah. Ina take?
Tana ciki.
Kira wata.
Salamu alaikum. Ga ta nan zuwa malam.
Salamu alaikum. Abba san da wuta.
Duka da Ilham. Ilham. Gaskiya ne za ku yi fati? Haka ne. To, a yi fati. Je a ci gaba da fati. Amma dai ni a karan kaina ba na cikin wannan harkar fati. Duk abin da za ku yi, duk abin da suke da buƙata za su yi, to su je su yi. Amma dai abin da zan shaida miki ki ji, ki ƙara ji. Duk abin da ya biyo bayan fatin, wallahi, thumma tallahi, babu abin da ya dame ni, ba na ciki. Ba ruwana.
Haba malam. Haba.
Ya kamata hankalinki ya yi lissafi ya gano. Mutum ya lalace yarsa ta je ta yi fati. Saboda lalacewa irin tamu yanzu ma kafin a ɗaura aure kawai dan an ce za a ɗaura aure jibi ko gobe ko yaushe ne ko awoyi masu zuwa, kawai sai mijin ya ɗauka wanda zai aure ta ya ɗauki yar su tafi su waye su waye, ko a yi hoto ta zauna a gefensa yana jikinta tana jikinsa, babu aure ba ɗaura aure ba, kuma a dinga yaɗa a jiki, kawai ka zama lalatacce.
Malam na ga zamani.
Daga dina firgici da damuwa.
Besti, wai lafiya ke ma kika zo kika sani a gaba kamar kina da damuwa? Ko kina da wata damuwa ne?
Ga hankalin dangi da yan
Besti, ki haƙuri da abin da zan gaya miki. Kin san komai kaddara ne. Da mai kyau da mara kyau ya kamata ki riƙe.
Bestie, wannan ai shine imanin ɗan adam. Na riga na karɓa. Kawai dai abin da nake so ki sani shine ko da na rabu da Awal, shi ba zai rabu da ni ba.
Ko ya yi aure?
Ko da ya yi aure.
To gaskiya ki yi haƙuri. Awal aure zai yi kuma gobe dina.
Awal ne zai aure?
Daga dina firgici da damuwa.
Yaya?
Ta sanya lafiya zubar ruwa. Ga hankalin dangi da yan
Wai Awal ne zai yi aure gobe shi yasa.
Babu nutsuwa. Da na sani kiya a rayuwa.
Ba Sakina. So nawa zan gaya miki wannan maganar? Eh? So nawa zan ce miki kin manta da wannan yaron? Wace batunsa? Abu ga samarin nan kamar jamfa a Jos. Eh? Dan me zaki matsa wa kanki?
Daga dina ga abin da ta
Baby, mu iyayenki ne. Mu duk duniyan nan ba wanda yake son ki yake ƙaunar ki irin mu. Mu muka fi cancanta mu san sirrinki. Menene yake faruwa?
Awal ya cuce ni, ya cuci rayuwata. Ya tozarta ni. Ya sa na bar taban da har in mutu ba zai taɓa gogewa ba.
Ban gane ba, menene? Me ya miki?
Dan Allah dan Annabi Mommy, ku yi haƙuri ku yafe min. Saboda na riga na zubar da mutuncina da mutuncin family ɗin mu gabaki ɗaya.
Ta yaya? Ta yaya kawai shikenan dan ya ce ba zai saurare ki ba, shikenan sai kuma mutuncin gidan mai tabu? Ƙarya ne. Ta yaya mutuncin wannan gidan zai tabu?
So take kawai ta riƙa ɗaga mana hankali. Ai bai kamata ba dan muna son ki ta ɗaga mana hankali, hankalinmu yana tashi. Menene?
Lokacin da muna ƙasar waje kafin mu dawo Najeriya, Awal ya yaudare ni kuma ya min alƙawarin ko menene ya faru a tsakaninmu zai aure ni. Hakan ya sa na yarda da shi har abin da ya faru a tsakaninmu ya faru.
Kamar me kike nufi, me ya faru?
Bayan hakan na samu ciki.
Ni ne? Ciki?
Yanzu ke kin taɓa zubar da cikin shine baki san da mu ba?
A'a, ban zubar da shi ba.
Kina nufin yana nan?
Na yi ƙoƙarin na zubar da cikin amma bai zubu ba. Shi ne muka yi ƙarya muka dawo Najeriya.
Sai aka ya da shi kai ga mu.
Alhaji.
Da bai zubu ba ya aka yi da shi, yana ina?
Shi ne ka bi ta a hankali.
Shi ne muka dawo nan Najeriya muka yi ƙarya muka ce an kore mu, ba koren mu aka yi ba. Shi ne na haifi ɗan.
Daga dina, daga dina.
Yanzu ina yaron?
Daga dina firgici da damuwa.
A can gidan marayu.
Gidan marayu.
A yanzu ke? Kai wato har kun haihu har ma kun mutu, shi kenan yaro ya zama maraya.
Alhaji. Ba dai ka faɗo shi ba, za mu san.
La ilaha illallah.
A wani gidan marayun kuka kai shi? Kuka kai shi?
Daga dina ga abin da ta haifar. Daga dina ga abin da ta haifar. Daga dina ga abin da ta haifar. Daga dina, daga dina.
To, duk na ji bayanin ku kuma na gamsu da abin da kuka faɗa. Na so a ce da alhajin kuka zo. Anyway, yanzu ina shi wanda ake zargin yake?
Yana can wurin dinan bikinsa.
Daga dina ɗin za mu yanka masa kazar wahala. Sai ya ji a jikinsa. Sai san cewar hukuma ba a bar wasa ba ce. Hukuma ta fi ƙarfin kowa, duk wanda ya taka doka hukuma hukunci zai taka shi.
Ni kuma wallahi sai mun nuna mashi cewa ba irin 'ya'yanmu ake taɓawa a zauna lafiya ba.
To, wai ni shi? Ɗan waye shi ne?
Ɗan gidan tsohon gwamna S. Kurmi.
Shi wannan yaron shi ne ake magana a kansa?
Shi ne ɗan.
Yi shiru, yi haƙuri.
A naku MC Malam Ibrahim Sharukan mai sa ku nishaɗi a koda yaushe gidan biki masoyin Annabi nake wa kowa fatan alheri. A yanzu tunda mun riga mun buɗe taro da addu'a, an yi biographin amarya da ango, zami fireworks wato light amarya da ango domin sa su nishaɗi. Da Allah kare musu babban tafi.